Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana. Sabon darasinmu na yau zai nuna mana yadda za mu iya aiki da WhatsApp guda biyu akan waya guda ɗaya. Idan yau ka ziyarci wannan channel ɗin tawa mai albarka mai suna Ɗan Gaske Tech, kai subscribing ɗinta, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu akan YouTube channel. Bidiyon namu ne yau yana da matuƙar muhimmanci, yana da kyau ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe saboda ka yi amfani ka. Za ka yi aiki da duk wani application guda biyu akan wayarka. To amma yau za mu muku nuna muku yadda za ka yi aiki da WhatsApp guda biyu, saboda WhatsApp ya fi komai matsala a game da application, saboda WhatsApp biyu bare ba a waya ɗaya kamar yadda muke gani. To amma ga hanyar da za ka yi aiki da WhatsApp guda biyu. A farko ka shiga cikin Play Store, ka yi searching ɗin multiply account, ga shi ya kamo. To wannan multiply account ɗin za ka yi downloading ɗinsa, sannan ka yi installing ɗinsa. Already tun da na yi ni dama, gashi zan buɗe shi nuna ma na aiki da WhatsApp guda biyu. Shi wannan application ɗin za ga ya nuna ma shi kamar haka, kana buɗe shi, kana buɗewa sai ka zo ka danna nan gun, sai ka danna WhatsApp ɗin nan. To wannan WhatsApp ɗin da ke na gwada yi amfani da shi guda biyu na allow. To bari mu okay mu ga me zai bamu. To tun da ya bamu haka, bari mu wata dabara mu ga. Bari mu wata dabara, mu goge wannan application ɗin, sai mu ƙara installing ɗinsa. Misali uninstalling, bari mu uninstalling ɗinsa muku aikin yanda yake. Yawwa, ga mun yi uninstall ɗinsa, bari mu ƙara yin installing ɗinsa. Misali idan mun yi installing ɗinsa ya buɗe, saboda muna so mu nuna muku ne aikin yanda yake. Ga wannan shine WhatsApp ɗinka, misali shine WhatsApp na kan wayarka. To yanda za a ƙara kuma WhatsApp kai aiki da shi, ka taɓa wannan alamar. Idan ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ya ga WhatsApp ɗin kaga ya ƙaru a nan. To sai ka taɓa nan gun, zai na reading, yana nuna kawan yana uploading. Yawwa, bayan ka gama, bayan ya gama, sai ka taɓa shi, sai ka ɗan jinkirta mar kaɗan, zai buɗe ma wancan WhatsApp ɗin naka. Yawwa, zai nuna ma haka. To wannan WhatsApp ɗin shine WhatsApp na biyu da za ka yi aiki da shi akan wayarka. Sai sa ka sa lambar waya, sai na sa misali 08091 6 200 5, sai ne next. Saboda yanayin network ne yake sake wannan slow ɗin. Yawwa, zai nuna ma kamar haka, ya kai ok. Yawwa, zai nuna ma ka sa passport ɗinka a nan, za su turo ma wani passport. Za mu jira passport ya shigo. Yawwa, to ga passport ya shigo a nan. Yawwa, 18 42 73. Yawwa, wannan shine application ɗin da za ka yi aiki da shi. Zai nuno ma duk wasu jawabai haka. Misali duk da yana kake saita WhatsApp a komai bane. Misali wannan mu saita ɗin misali, tunda mu dai kawai mu nuna muku yadda za ka yi aiki da shi ne. Yawwa, saboda yanayin network shine yasa application ɗin yake ɗan nauyi sosai. Yawwa, idan ya gama installing ɗin wannan abu ɗin naka, to sai ka zo kan wayar ka ga a gan shi. Kaga wannan shine asalin WhatsApp ɗinka. Sannan kuma in ka shiga multiply account ɗinka, za ka ƙara ganin wani WhatsApp ɗin.
Alhamdulillah, ne naku Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske. Gahi nan, kai subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sabon fina-finan mu akan YouTube channel na.